Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku je an kama akalla mutum 20 a Kamaru sakamakon zanga-zanga da ta biyo bayan zaɓen shugaban kasa na ranar 12 ga watan Oktoba na 2025. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Hukumomin Kamaru sun tabbatar da kama mutum akalla 20 da ake zargi da hannu a zanga-zangar da ta biyo bayan zaɓen shugaban kasa da aka gudanar a ranar 12 ga watan Oktoban 2025. Ministan harkokin cikin gida Paul Atanga ne ya bayyana haka a ranar Talata, inda ya ce za a gurfanar da wasu daga cikin waɗanda aka kama yayin arangama da 'yan sanda. Rahoton AP ya nuna cewa hakan na zuwa ne a daidai lokacin da ake ci gaba da zaman ɗarɗar a ƙasar kafin bayyana sakamakon zaɓe da ake sa ran fitarwa a ƙarshen wannan mako. A cikin wata sanarwa, Atanga ya ce an kama masu tayar da hankali da dama a birnin Garwa, yayin da wasu kuma aka tura su birnin Yawunde domin ci gaba da bincike. Kamar yadda yake a rahoton Washington Post, ya nuna cewa gwamnati tana lura yadda wasu ke aikata munanan ayyuka da nufin tada rikici. Waɗanda aka kama suna ƙarƙashin tafiyar wasu 'yan siyasa. Sanarwa ta kara da cewa mutum 20 daga cikin waɗanda aka kama za su fuskanci hukunci a kotun soja bisa zargin tayar da fitina da tada hankali a cikin al'umma. Ɗan takarar jam'iyyun adawa Isa Ciromawa Bakari ya bayyana kansa a matsayin wanda ya lashe zaɓen. Ya yi kira ga shugaban kasa Paul Biya mai shekara 92 da ya amince da shan kayi. Sai dai jam'iyya mai mulki ta karyata wannan ikirarin, tana mai zargin Ciromawa da yunkurin dagula tsarin zaɓe. Jam'iyya mai ci a Kamarun ta ce majalisar tsarin mulki ce ke da alhakin fitar da sakamakon ƙarshe a ranar 26 ga watan Oktoba. Masana siyasa sun ce ana sa ran Paul Biya zai sake lashe zaɓen kasancewar jam'iyyun adawa ba su haɗa kai ba. Ƙungiyoyin fararen hula dai da na addinai da suka sa ido kan zaɓen sun bayyana cewa an samu kurakurai da dama yayin kaɗa kuri'ar. Ƙungiyar majami'u ta Kamaru ta ce an samu matsaloli kamar sauya wuraren zaɓe da kuma gazawar sabunta rijista masu kaɗa kuri'a, wadda har sunayen mamata ake ciki. Ƙungiyoyi takwas na fararen hula da suka sa ido kan zaɓen sun ce an samu rashin isassun takardun kuri'a a wasu rumfuna da kuma yunkurin cike akwatin kuri'u. Shugaba Paul Biya ya karɓi mulki a shekarar 1982, ya kasance shugaban kasa na biyu tun bayan samun yancin kai daga hannun Faransa a shekarar 1960. To ma sauraro, ka kuma ta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun daura.